Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. In Allah ya so a yau, idan Allah ya amince mana, zan kawo ɗan taƙaitaccen magani ƙwaya ɗaya tak mai matuƙar amfani akan matsaloli irin na ciwon haƙarƙari. Ciwon haƙarƙarin nan mutane sukan yawan fama da shi musamman a ƙarshen sauyin yanayi, ma'ana farkon sauyin yanayi. Sauyin yanayi yana iya zama kamar idan ana weather, yanayi irin na sanyi, sai sanyin nan ya zo ƙarewa, sai aka zo yanayin ya koma zafi sanyi, ko da safe ai sanyi, da daddare ai zafi. Ana samun irin wannan. To idan mutum yai wata irin kwanciyar, ka kwanta ba daidai ba, rana ɗaya sai ka tashi haƙarƙarinka ya ƙage, kana fama ciwon haƙarƙari, da ƙyar kake iya ɗaga hannunka, dariya ma ba za ka iya yi ba sabida haƙarƙarinka yana ciwo. Ko kuma a yaro ne da kai, gidanka gidan yara ne, sai ya zamana cewa wancan ya fige shi, wannan ya fige shi, kowa ɗaukarsa yake yi. A garin ɗaukar nan tasa sai ya zamana an ɗauke shi ba daidai ba, an ja masa haƙarƙari, haƙarƙarinsa ya zo yana ciwo. To a sauƙaƙe abin da ake yin amfani da shi domin magance irin wannan matsala shi ne, za a nemo, akwai wata ƙaya na nan da ake kira da suna ɗunɗu, sai a je a haƙo saiwarta. In aka samu saiwar ɗunɗu, sai ya zamana cewa an yanyanka ta da wuƙa ko almakashi, sannan sai a kirɓa ta. In aka kirɓa wannan ɗunɗu, sai a sheƙa masa ruwa, sabida idan ba a yanyanka ɗin ba, ba za ta daku ta sauƙi ba, tunda mafi yawa ɗanya ake son a yi amfani da ita, sai dai in ba a samu ɗanyar ba za a iya yin amfani da busasshiya. In aka sheƙa mata ruwa, sai a zo wato a riƙa sha safe da yamma, kuma ana shafawa a gurin. Idan yaro ne ƙarami wanda bai kai shekara 1 ba a duniya, ko kuma ya kai shekara 1 bai kai shekara 2 ba, yanda ake yi masa, in aka samu wannan ɗunɗu aka kirɓa shi aka zuba ruwa, sai a ɗan sa ‘yar zuma kaɗan gwargwadon yanda zaƙinsa zai ɗan fito, sai a riƙa ba wa yaron da cokali. In ƙasa da shekara 1 ne, sai a riƙa ba shi cokali 1 na maganin, amma a tabbatar da cewa wato ba a sa maganin da yawa ba kamar yadda in babban mutum zai sha. Idan yaro ya haura wa shekara 1, sai a ba shi cokali 2 na maganin. Daga nan shi ma za a iya samun diddigar maganin, sai a ɗan riƙa shashshafa masa a wajen haƙarƙarin. In Allah ya so ya yarda, yana maganin wannan matsala cikin sauƙi. Haka matsalar ɓalli-ɓalli ko ciwon ƙirji, in dai ba daga ciki yake ba, in dai a iya ƙashin gurin a nan ne ciwon yake, in aka yi amfani da wannan magani zai yi tasiri da yardar Allah. Wannan shi ne tsarabata ta yau, sabida haka zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.